Wannan ya ce, malam, an bani kuɗin in juya, idan sun shekara za a fitar da zakarsu, za a ware ribar ne a raba, ko sai an fara fitar da zakka? Sai an ware riba. Ita riba ai ta mutane ce daban-daban, ba a yin zakkar tarayya ai. Kowa shi kaɗai zai yi zakkarsa. Idan muka haɗa kuɗi ni da kai, na kawo miliyan 2, ka kawo miliyan 2, muka haɗa miliyan 4, muna juyawa. Idan lokacin zakka ya, sai a ware mun na ware mana, ka yi zakka, ka yi zakka ta, sai mu haɗe mu ci gaba. Amma ba za a haɗa kuɗin gaba ɗaya a yi zakka. Ta yawa wani nasa bai kai ba, wani ya saka 10,000, wani ya saka 20, wani ya saka miliyan, wani ya saka miliyan 2. To kaga an zo sai an wawware. Me kaɗan kaga nasa ba su kai nisabi, wannan kuma nasa sun kai nisabi. In aka ce za a yi zakkar tarayya, to za a fitar wa wanda bai kai zakka ba zakka, kuma za a bar wanda ya kai zakka ba ɗiba a nasa ba. Da haka shine sai ka sanar da mutane, kai da ka bani kuɗin juyawa, naka sun kai kaza, in za ka yi zakka kaza ne. Kai ma naka sun kai kaza, in za ka yi zakka, kai kuma zakka ka kaza ne. Kai kuma naka bai kai zakka ba, kai babu zakka a kanka. Kaga shikenan, kowa masa bayani. Wanda ya ce, malam, ya kamata a ba yaran kanti zakka? Su ya kamata a fara ba ma, don su suke ganin kuɗin, su suke da maitar sanin inda aka samo kuɗin. Kuma shi kullum an fi so ka ba wanda yake ganin samun ka, domin shi ne ya fi baƙin ciki wataran akan samun, kuma wataran shi ya fi hassada akan samun, kuma shi ya fi sanin samun. Bashin ma akwai security, bashin kuma akwai kashe ta ido a cikin bashin, akwai kauda hassada a cikin bashin, kuma akwai samun zaman lafiya. Domin wani kana bashi ba zai ɗauna ka ba, wani kana bashi ba zai cuce ka ba, ba zai bari a cuce ka ba, wani kana bashi ba zai ma hassada ba, wani kana bashi to dama ya gani, ba zai sa maka ido ba, wani kana bashi ko cutar ka ya ga za a yi daga wani guri zai kawo, dan ya san akwai rabansa a ciki. Saboda ka fara ba na kusa da kai, da yaranka, da yan uwanka, da makotanka, da danginka. Su ya kamata ka fara sallama, don su suka san kana da arziki. Kuma na kusa sun fi damun mutum. A yanzu Annabi Yusuf alaihi salam daga ina ya samu hasada? Daga gida. Yan uwansa 11, 10 suka haɗa kai suka ce sai sun ga ƙarshensa. Kuma ya je wani guri ana son sa, kuma a gida ba a son sa. Nan suna uqtulu Yusufa, can suna la taqtulu Yusufa. Na gida suna a kashe Yusufu, na nesa suna kako kashe Yusufu. Ka ji fa duniya. Danginka suna a kashe ka, kuma babbare suna cewa ka a kashe ka, la asa an yanfa'ana, kan ku kashe shi, zai amfane mu. Wani ku suna ku kashe Yusufa, yan uwansa suna ku kashe shi, na nesa suna kan ku kashe shi, zai amfane mu. To kaga wannan kissa ta Annabi Yusufa, duk abin da kake so a ciki na zamantakewa akwai a ciki. Daga ciki shine Allah yana iya jarabta ka cikin ku ɗaya, uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya, ko uban ku ɗaya, ko uwa ku ɗaya, ko gidan ku ɗaya, ko unguwar ku ɗaya, ko tare kuka taso. A nan aka fi samun wuta, an fi baka wuta daga nan gurin. Na nesa da bai ma san nawa kake da shi ba, bai ga shiga ka ba, bai ga fitar ka ba, bai ga cin ka ba, bai ga shan ka ba, bai ga canjin rigunan ka ba, bai ga canjin hulunan ka ba, bai ga canjin mota ka ba, bai ga yin amaryar ka ba, bai ga fentin gidan ka ba. Na kusa ko yana gani, sai ya ɗauka nasa ake ɗiba ake baka shi da bai samu ba. Da haka sai hasada ta shiga. To ka dinga bawa na kusa, akara makalla.